Insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki, a wannan almuru na yinin Laraba muka hallara don gabatar da wa'azi wa junanmu a cikin wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi a wannan ƙasa, Allah Ta'ala ya ji kansa da rahama, wanda ke nan unguwar Kasuwar Kaji a nan cikin garin Azare ɗin jihar Bauchi. Wannan almuru na Laraba 27 ne ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1443, wanda kuma ya zo daidai da 3 ga watan 11 miladiya 2021. Abin da ya tara mu a nan muhadara ce da munasabar auren ɗan uwa kuma yaya a gare mu, Dattijo Alhaji Jadidu Uba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a cikin wannan aure. Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya arzuta ku da zuriya ta ƙwarai mai albarka, wacce za ta taimaki addinin Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya da sauran iyalanka, domin auren ba na farko ba ne. Sauran iyalanka Allah ya ba ku zaman lafiya, ya ba ka ikon yi musu adalci. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su haƙurin jure wannan aure da kai, sabon jafa'i da ya zo musu. Mu ma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a rayuwarmu ta aure, wanda ba su yi ba Allah ya ba su ikon yi, wanda suka yi Allah Ta'ala ya ba su ikon riƙewa da adalci. Masu son ƙarawa, Ubangiji Allah ka ba su ikon ƙarawa. To zaman namu ba mai nisa ba ne ba, an ba ni minti 40 ne kacal akan na yi magana wai akan muhimmancin ƙarin aure. Ɗan uwa Dr. Uthman Ibrahim Suleiman, jika na, ya gabace ni, ya yi magana akan hakkokin auratayya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Kuma ya ɗan zuzzunguri maudu'in nawa, yana ƙoƙarin ma ya nuna bashi da wani muhimmanci. To amma dai ta Allah ba tasa ba, tunda Allah ne ya ce a yi. Gaskiyar magana da aka ce muhimmancin ƙara aure, ni na ce ai gara a ce ƙarin aure nasara ko matsala. Saboda ba koyaushe ƙarin aure yake zama nasara ba, ba kuma koyaushe yake zama matsala ba. Shi dai a musulunci halal ne. To mata ku yi haƙuri, an zaɓi maudu'i an labta mun. Kuma wannan maudu'in maudu'i ne hassas. Mata za su yi tsammanin cewa wala Allah ni dama mai hura wuta ne, shi yasa aka zaɓe ni da na zo na hura wuta. To da ruwana na zo, ba da wuta na zo ba. Ƙarshe ma idan an gama za ku gama a hab, ashe ma abin ku aka yi wa ba a kanku aka yi ba. Ubangiji Allah ya datar da mu. Babu ko shakka magana ta ƙarin aure magana ce fa mai muhimmanci.
Domin dukkan wanda ya shiga cikin gari ya ga yadda mata suke rututu, ga manyan 'yan mata, ga 'yan mata 'yan daidai daidai, ga kuma masu tasowa, ga ƙannansu. Idan ka je makaranta junior, ka je makaranta senior, ka je ka makaranta college da university, kaga irin tilin matan da ake da shi, islamiyu da makarantun boko na gwamnati da masu zaman kansu, duka idan ka je kaga population ɗin, kaga irin tarin matan da muke da su, za ka san cewa yana da muhimmanci a riƙa yi ana ƙarin aure, tunda ba za mu binne su suna raye ba, kuma ba za mu jiƙa a ruwa mu sha ba. Duk wanda ya yi tunanin cewa akwai waɗanda aka mutu aka bar su, suna son mazajensu ba wai ba sa son su ba, suna son zaman auren ba wai ba sa son zaman aure ba, su ma suna son nutsuwa irin yadda kowa ta samu ba wai ba sa so ba, amma haka Allah ya jarrabe su da mutuwar miji, suke zaune a wannan hali, kuma suna nan da yawa, da waɗanda ta'addanci da annoba da zub da jini ta hallakar da mazajensu, su ma suna nan zaune ba zaɓawa kansu suka yi wannan rayuwar ba, su ma suna son namiji, su ma suna son a ɗauki nauyin rayuwarsu, su ma suna son su samu tsayayye mai kula da su. Duk wanda ya la'akari da waɗannan ya san cewa lallai muna da buƙatar a yi ƙarin aure. Wanda Allah ya jarrabe shi da 'yan mata a gidansa, zangaɗa-zangaɗa, cikakku guda 5 ko 7 ko 8, da masu tasowa guda 5 ko 4, ya dube su ya san cewa ƙarin aure yana da matuƙar muhimmanci. Idan aka ce babu ƙarin aure, to mazajen da suke ƙasa wanda ba su yi aure ba, ba za su iya kwashe matan da suke ƙasa ba. Don haka nazari da la'akari da haƙiƙanin waƙi'i sun nuna cewa mata sun fi maza yawa. Don haka muna da bukatuwa zuwa ga a ce ana yi ana ƙara wannan auren, ba don komai ba sai don ainihin wato a rage population ɗin mata a farfajiya, a kuma taimakawa juna wajen rufa juna asiri. Addinin Musulunci ya shar'anta wannan al'amari na ƙarin aure, don haka ba baƙo ba ne ba, sananne ne a wajen kowa, babu jayayya akan ƙarin aure. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Wannan ayar ko fassara ta bazan yi ba. Sa'id ibn Jubair yana ba da labari, ya ce Abdullahi dan Abbas ya masa tambaya, ya ce da shi, shin ka yi aure? Sai ya ce a'a, ban yi aure ba. Sai ya ce fatazawwaj, to ka samu kai aure. Fa inna khaira hadhihi al-ummati aktharuha nisa'an, domin mafi alherin wannan al'ummar wanda yafi yawan mata. To Abdullahi dan Abbas ba zai bugi ƙirji ya ce mafi alkhairin abu shine kaza ba sai in ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba zai san wannan da zurfin ilimi ko ijtihadi ba. Mafi alkhairi shine wanda yafi yawan mata. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yafi yawan mata a cikin wannan al'ummar, domin a tabbatar da wannan khairiyar daga kansa. Ba wanda ya kai shi yawan mata, domin ya zauna da mace 9 lokaci ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala me yasa ya hukunta wa annabinsa haka? Domin ya tabbata cewa ya fi mu alkhairi.
Ya tabbata namiji ne mai ɗaukan nauyi, ya tabbata namiji ne mai iyawa, ba namiji mai raki ba. Ya tabbata tsayayye, domin inda a ce annabinmu matarsa ɗaya har ya bar duniya, billahi lazi wannan wa'azin ma ba za mu samu ƙwarin guriyinsa ba. Da mun fara za a ce rufe mana baki. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya hukunta masa haka domin ya zama ma'auni kuma ya zama ainihin wato babban misali. Dukkan malaman musulunci an yi ijima'i akan cewa ƙarin aure daga mace ɗaya zuwa biyu, uku zuwa huɗu ya halatta. An yi ijima'i kuma akan yin mace biyar haramun ne, sai dai idan ku yanga ce baiwa. Ijima'in malamai da ijima'in masu hankali kuma maza da mata, har mata sun ba da haɗin kai cewa ƙarin aure halal ne. Har mata. Kai ni a fahimtar da nake a kai ma, mata ba sa adawa ma da ƙarin aure. Sharri kawai ake musu. Ai sai ku tambaye ni dalili. Yawwa. Abin da yasa na ce muku mata ma ba sa adawa da ƙarin aure, mace ce take marmari, take zumuɗin zuwan bikin ƙanwarta da za a kai ta kan kishiya, kuma a yi bikin da ita, a je a kai ta har ɗaki, ana murna ana son barka wacce ta yi aure. Mace ce take kintsa ‘yarta, ta kashe dukiyarta, ta yi hidima da ɗawainiya, ta tare ‘yan uwanta, ana guda a ɗauki ‘yarta ta a kai ta kan wata, kuma tana murna ‘yarta ta yi aure. Mace ce takan ita da kanta ta san wannan wadda za ta auren yana da mata, kuma ta yadda ta amince ta ce in ba shi ba sai rijiya, kuma iyayenta su ɗaura mata aure da shi, kuma a ɗauke ta a kai ta irin auren yanzu ko kuka ma ba ta yi ba, kuma ta san da wata gidan. Don Allah mata suna da adawa da ƙarin aure? Ba sa yi. Masu adawa, ina adawa da ƙarin aure take? Sheɗan. Sheɗan ne baya son kishiya. Sheɗan ne yake adawa da ƙarin aure, amma mata ma ba su adawa da ƙarin aure. Don haka yanzu mun zo mun fahimci cewa kowa ya yarda, kowa ya miƙa wuya, ba ɗan adawa, mazanmu da matanmu. Saura fa'idojin da ke cikin ƙarin aure. Namiji ya yi aniya ya ƙara mata ta biyu, idan ya samu dama ya ƙara ta uku, in ya samu dama ya ƙara ta huɗu. Duk sanda ya ƙara aure, to ya ƙara albarka, ya ƙara alkhairi, kuma ya ƙara zama tsayayyen namiji sosai. Wani yana cewa tazawwaj bithnataini tanalu izzan fa innal izza bayna zawjataini wa in thallafta khairan fawqa khairin wa in rabba'ta niltal jannataini. Ka auri mata biyu ka samu buwaya da ɗaukaka, domin buwaya da ɗaukaka suna tsakanin mata biyu. Mai mata ɗaya kullum a rumfar mai shayi sai an tsokale shi. Wa in thallafta khairan fawqa khairin, idan kai ta uku kuma a nan ne ka zama khairan, amma matanka biyu tukuna khairan fawqa khairin, in kai ta uku to shikenan ka zama khairan, wato alheri ya ƙari can. Wa in rabba'ata niltal jannataini, idan ku kai ta huɗu to aljanna bi ta samu. Eh, aljanna bi ta samu. Kaga kenan ba a yadda ƙarin mace yake zama alaƙaƙai wa ɗa namiji. Daga cikin fa'idojin da za mu fahimta shine ƙarin aure yana daga alama ta tsayayyen namiji sosai.
Ƙarin aure yana daga alama ta tsayayyen namiji. Wasu daga cikin magabata ko limanci ba sa yadda mai mata ɗaya yayi, saboda ana tuhumar yawa tabbatarsa tsayayyen namiji. Namiji shine wanda ya ɗauki nauyi na mace, ciyarwa da kulawa da jajircewa da ƙarfin hali. Idan namiji ya zama mai raki, yana tsoro, bai iya riƙe mace ɗaya ba, handilin ɗinta yana ba shi wahala, to akwai rauni a mazantakarsa. Akwai rauni a mazantakarsa. Cikakken namiji shine wanda baya tsoron mace, kuma duk lokacin da ya ƙara mace akan mace zai iya riƙewa ciki da waje. Shine tsayayyen namiji. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Anan Allah madaukakin sarki sai ya ce ar-rijalu, bai ce az-zukur ba, tare da cewa az-zukur suna ne na maza, ar-rijalu suna ne na maza, amma ai lafazin az-zakaru na duk wani namiji mai azzakari ne, har jariri ma sunansa azzakar. Amma ar-rajulu sai namiji tsayayye jajirtacce yake ɗaukan sunan ar-rajulu. Shi yasa ko a Hausa aka ce wani ai namiji ne, wato dangi suna alfahari da shi wajen ɗaukan ɗawainiya da nuna cewa shi dattijo ne. To ƙarin aure yana ƙara fito da kai wajen nuna kai dattijo ne, kai namijin gaske ne. Jama'a an fahimta? Na biyu, ƙarin aure yana kiyaye wannan family ɗin, wannan zuriyar. Ƙarin aure yana kiyaye ta, ya taskace ta. Abun nufi shine duk lokacin da aka ce mutum matarsa ɗaya, to za ka iya samun wannan familin wani irin family ne wanda baya da kan gado. Me rashin kan gadon? Shine ai ba za ta tabbata da lafiya ba, za ta yi rashin lafiya. Ba za ta tabbata a cikin gida ba, za ta fita, wani uzuri zai fitar da ita. Duk lokacin da ta yi jinya ko ta yi rashin lafiya, lokacin da ta yi rashin lafiya ko wani uzuri ya fitar da ita, kowane iri dai, to wannan gidan a daidai lokacin da ba ta nan ko take jinya na ƙasashen gida ne, kuma komai zai iya faruwa da shi. Domin za a wayi gari ƙarshe yaranta ko dai ta ɗebe su raɓe-raɓe ta tafi da su, ko kuma su tafi maƙota. Kaga yanzu alamar rauni ya samu gidanka, maƙotanka suna ba 'ya'yanka abinci sakamakon gidanka ba kowa. Ko kuma su zauna su kaɗai, wannan ya daki wannan, wancan ya doki wannan. Wannan lokacin da za su ɗauka su kaɗai, an samu tawaya ta gudanuwar tarbiyya a gidan. Zai zama ita kaɗai ba za ta iya handilin ɗin gidan ba, saboda abin da ka iya zuwa ya zo a matsayinta na ɗan adam. A lokacin da aka ce akwai wata, to gida zai zama tsayayyen gida. Idan wannan ba ta nan, wannan tana nan. Idan wannan ba ta nan, wannan tana nan. In wannan ba ta da lafiya, wannan za ta taimaka, za ta yi girki, za ta kula da 'ya'ya, za ta kula da tsakar gida, za ta karɓi baƙi, za ta taimaki mijin. Duk dai gashi nan. An wayi gari gidan mace ɗaya idan ta kasance mai fita ko mai zuwa makaranta ko mai zuwa aiki, sai ka ga yaro ƙarami lokacin da yake da hakkin a bashi nono ya sha ya ƙoshi, sai ga an ɗauke shi an kai shi wa maƙota da ƙaton gwangwanin madara. Sai a tura yara maƙota, gida kuma ba kowa, baƙi su zo ba kowa. To wannan gida ba tsayayyen gida ba ne ba. To amma idan aka ce gida akwai wata, to gida ya zama tsayayye. To wani lokacin kuma har ma ta'addanci kan faru a gidan sakamakon matar gidan ba ta nan. Sau da yawa mace ta fita, an gane ba mai zama ba ce, An hauro an yi sata, an balle an yi sata, saboda an gane ba mai zama bace ba, saboda ba kowa a gida, an san gidan yaya yake, an karance ku, gidan mace ɗaya ne da yaya uku, so an karance ku. Amma gidan haula ɓarawo ma bai isa ya zo, billahi lazi. Duk gidan, duk masu tsallake-tsallake gidajen nan, duk gidan da suka san cewa gidan haula ne, mata uku ne kiɗika kiɗika ko huɗu da 'ya'ya 18 ko 21, wallahi ba ɓarawon da ya isa ya tsallaka, saboda tsayayyen gida ne. Kuma irin wannan gidan sai an shekara 10 ba a samar kwaɗo ba. Gida mai albarka kenan. Shi ma wancan yana da albarka irin tasa. An gane ko? Yawwa. Sannan abu na uku, idan namiji ya ƙara aure, to har yanzu yana ba da gudumawa ne wa al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan addinin na musulunci so muke a ƙara yawa, mun yi kaɗan. Turawa ne suke cewa mun yi yawa, da yake ƙidahumai ne, amma mu mun yi kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so ne fa alfahari da wannan tilin yawa. So idan an je ranar alkiyama, kowa yana kawo gudumawa na abin da ya haifa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah ya shiga takara da gasa ta yawan al'umma a tsakanin annabawa, har ya hangi jama'a masu yawa, ya razana, yana ce al'ummarsa ce saboda tsabar yawansu. Sai aka ce masa Annabi Musa ne, ya ce iye, gasa ta yi gasa kenan. To a daidai wannan lokacin da nawa ka zo masa? Kai mutum nawa ka kawo? Ka yi ta tsumulmula ka rayu a duniya ka ji daɗi, duniyar ta ƙare, yanzu an zo lissafi, da nawa ka zo? To kaga wanda ya ƙara mata fa to ya ƙara 'ya'ya, wanda ya ƙara ta uku ya ƙara 'ya'ya, wanda ya ƙara ta huɗu ya ƙara 'ya'ya. Wallahi idan ka ji a ranka kana so ka faranta zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai, Allah zai maka maganin matsalarka, zai kawar maka duk abin da kake tsoro. Oto shikenan, in ƙarya ce yanzu na fara ai. Abu na huɗu, namiji mai ƙara aure, mace ta biyu ko mace ta uku ko mace ta huɗu, yana ƙara yi wa kansa katangar ƙarfe ne da haram, yana ƙara yi wa kansa shamaki ne daga haram, yana ƙara jefa wa haramiya kadarko kar ta iso shi. To namiji lafiyayye ya fi ƙarfin mace ɗaya. Namiji lafiyayye ya fi ƙarfin mace ɗaya. Yawwa, gaskiya ne ko? Gaskiya ne. Don haka idan Allah Maɗaukakin sarki ya yi ka lafiyayye, to yi aniya ka ƙaro, ka sake ƙarawa, ka sake, an baka damar har guda huɗu, saboda ka tsare wa kanka mutunci, ka tsare wa kanka alfarma, ka tsare wa iyalanka mutunci da alfarma. Kar ka zauna da mata ɗaya kuma ka dinga tsallake-tsallake, ka dinga tsallake-tsallake, iyalanka suna jin kunyar abin da kake. Waɗansu haka ne, saboda tsabar tsallake-tsallakensa da taɓa-taɓansa da kula-kulansa, har iyalansa har 'ya'yansa sun san cewa shi mutumin banza ne. Sau da yawa akan zo mana da irin wannan ƙorafin, kuma idan ka bincika sai ka samu cewa masu ƙorafin uwarsu ce kaɗai matarsa, kuma suna ƙorafin mahaifinsu yana kula-kulan mata, ita kaɗai ce kuma matarsa. To so da yawa wani lokacin ƙarin auren nan ba rashin hankali ba ne na masu ƙarawa. Bahaushe ya ce mai ɗaki shi san yadda yake masa yoyo. So abin da kake dubawa wanda ya hana ka ƙara aure, to wala Allah shi wanda ya ƙara ɗin abin da yake dubawa ya fi wanda kake dubawan zama matsala a gare shi. Mai ɗaki shi ya san yadda yake masa yoyo. Abin da aka ce kaga kwaɗo ya fito daga wuta ya faɗa ruwan zafi, to daga ruwan zafi ya faɗa wuta, Ko daga wuta ya faɗa ruwan zafi, to abin da ya koro shi ya fi wutar zafi. To wani lokacin akwai tsaron mutunci yakan sa namiji ya yi haka, kuma yana taimakawa wajen namijin ya samu nutsuwa, saboda su matan kala-kala ne, hawa-hawa ne, kuma iri-iri ne, martaba-martaba ce, kuma baiwa-baiwa ce. So zai iya yiwuwa biyu ne kuma sai ya bukaci ta uku, ita ma daban ce fa. Ya bukaci ta hudu, ita ma daban ce fa. To ta biyar ma daban ce, amma hikimar shari'a ta sa aka tsaya daga hudu, saboda kuma ai ba wannan ce kaɗai rayuwa ba. Kai sarkin haɗama. Sannan na biyar shine ƙarin aure yana kiyaye society daga lalacewar ɗabi'u. Idan ana ƙarin aure, to za a rage lalacewar ɗabi'u a society. In dai muna son zaman lafiya, to sai mun buɗe sabon shafi na ƙarin aure. Domin abin da na ambata a gabatarwa na yawan matayen nan da muke gani, 'yan mata da zawarawa, 'yan matan ma hawa-hawa, duka gaba ɗaya suna nan akan titi suna yawo. To fa kowa da irin ɗabi'arta, kowa da irin halinta, kowa da irin yadda take ji. Su ma mazan kuma haka ne. So idan aka ce ba a maganar yin wannan auren, to fasadi fa zai yi yawa. Duk yanda ka je ka bibiyi malamai idan suna magana akan wannan mawdu'in, sai sun kawo wannan gabar cewa in dai za a dinga ƙarin aure, to za a taƙaita fasadi da barna. Idan kuma za a daina ƙarin aure ko a taƙaita shi, to kuwa a shirin taron wato barna da fasadi da zinace-zinace tsakanin al'umma. Wannan yasa fyaɗe da zinace-zinace suke yawa a ƙasashen arna na duniya. Ba don komai ba sai don su ba su da shari'ar ƙarin aure. Shi sa ake samun fada-fada, ake kama su da fyaɗe, ake kama su da matan mutane, ake kama su da 'yan mata, saboda a tsarin su ba sa ƙarin aure. To a hakan ma mu da sauƙi a wajajenmu, saboda galibin wanda yake da mace biyu, uku, hudu, mafi yawancinsu ba su cika biye-biyen mata ba. To masu macen ɗayan ma muna musu fatan alkhairi, da yawa ba sa biye-biyen mata. Amma dai idan an auna waɗanda suke da mace sama da ɗaya masu biye-biyen mata, da waɗanda ba su da matan da masu mace ɗaya, adadin na wannan sashen ya fi na wancan sashen yawa. To idan ana yi, su kansu matan ma za a rage su, yawansu yakan haddasa fasadin, domin wacce bata san ranar aurenta ba, ba mai neman ma, sannan ga damuwa irin nata na ɗabi'a yana damunta, wani tunani zai zo mata? A irin zamanin yanzu tana WhatsApp, tana Facebook, tana YouTube, tana Instagram, tana ganin abubuwa, da haka ana tayar mata zakaminta, gafin goratakarta yana ƙara nuna, me zai faru da ita? Da haka da zaran an latsa ta, amsawa za ta yi, ko ita ma ta fara kaiwa hari. To amma idan an ɗauke ta tun kan ta fara samun wannan tunanin, ba an huta ba? Yanzu an zo an wayi gari irin yadda da muka gani a wajen kakanninmu da ma iyayenmu cewa yarinya tana aji 5 ko aji 6 an fara magana aurenta, an ba da maneminta izini, aji 6 an bayarta, ta gama makaranta an aurata. A yanzu wannan yayin ya wuce, mata haɓaka suke suna girma, tunani irin na gafin gorantaka ya nuna a zukatansu, su dinga kallo suna karanta abubuwan da a gidan aure ne suke ƙarasa fahimtarsa a irin matan da. To irin wannan idan aka ce ba auren, to me zai faru? Ba daɗi. Allah ya kiyaye. Na shida, idan maza suna ƙara aure, to za a kiyaye lafiyar al'umma, musamman daga cututtuka irin waɗanda suke samuwa Ta hanyar jima'i. Domin idan ba a ƙarin aure, matsalar da muka shuɗe yanzu muka yi magana a kanta ta yawan yaɗuwar fasadi tana aukuwa, to abin da zai biyo baya shine yawan yaɗuwar cututtuka. Ba komai ya haifar da cututtuka irin su ƙanjamau suka zama sun zama barkatai a tsakanin al'umma ba, sai yawan zinace-zinace. Sai yawan zinace-zinace. To idan har za a buɗe ƙofar ƙarin aure, wanda ya san ya fi ƙarfin mace ɗaya ya ƙara ta biyu, wanda ya san yana da buƙatar ta uku ya ƙara, wanda ya san yana buƙatar ta huɗu ya ƙara. A daina tsangwamar masu ƙarin aure, a daina musu kallon marasa hankali, a daina musu kallon marasa lissafi. To inda za a ɗauki wannan a society, to da wannan zai taimaka wajen kowa ya taƙaita da jima'insa halattacce, to cutar za ta yi ƙaranci. Kuma tana ci gaba da yaɗuwa har yanzu ɗin nan. Na bakwai, idan har namiji zai yi ƙarin aure, to hatta matarsa ta cikin gida wato za ta samu sauƙin ɗawainiya. Domin akwai rashin lafiya, akwai tafiya, akwai gajiya. Kaga mace ta bushe, ta bushe kamar itace, to da tsabar ɗawainiya da wahalar cikin gida. To ina ma a ce kina da wasu kwana biyu da za ki wankanki, ki goge ƙafarki, ki zauna ki ɗora ɗaya akan ɗaya, ki wanke 10 ki tsoma 5. Bai fi miki ba? Ki kwanciyar ki, ki huta da fitina, ki juyi akan gado daga bango har bango, ba mai takura miki, babanki ne ya saya miki. Gari ya waye a miki girki ki ci, da rana a baki ki ci, da daddare a baki ki ci. Za ki ga kin ɗan yi dimurmurke ma. Sannan ‘ya'yanki za a taimaka miki wajen kula da su. Wani lokacin fa mace sai ta yi ‘ya'ya 5 sai a auro mata mace. Idan ta zo ran da take da girki fa da ke da ‘ya'yanki 5 za ta yi muku wahala. Ba ta taimake ki ba. Sannan idan kin fita kin tafi wani wuri, za ta kula miki da 'ya'yanki da baki fita da su ba. Sannan idan baki da lafiya za ta kula da ke, ita ce farkon mai kawo miki kwalala, ita ce farkon mai kawo miki ɗoki, ita ce mai tada ke ta baki koko ki sha tun kafin mahaifiyarki ta bullo. Ita ce mai wanke miki fitsari a jikinki, ta wanke miki bayan gida, ta canza miki zani tun kafin gidanku a kawo miki ɗoki. Ɗanki mai kuka da yake shayar da shi, ita ce mai zuwa ta ɗauke shi, ta rarrashe shi, ta jijjiga shi, ta kama nonon ta bashi ya tsotsa, ta ɗauke shi ta dama masa a fida ta bashi yana sha. Ke lokacin ko juyi ba za ki iya ba. To amma wani lokacin sai ta ce a batta a haka saboda tsananin kishi. Na takwas, daga cikin mahimmancin ƙarin aure shine namiji idan zai ƙara aure to ko zai mori rayuwa da mata. Eh, ƙwarai da gaske. Baka san matarka mace bace sai ka ƙara mata mata. Wani cikin magabata ya wuce wani gida, ya ji matar gidan tana ihu, ya tsaya ya yi sallama, mai gidan ya fito da zarɓaɗaɗɗiyar tsumagiya. Me zan gani? Ya ce ai kaza ta mun, nake dukanta bisa umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar. Sai ce amma dai kai ai lalle kai baka san ya ake da ai ba a dukan mace da bulala, mace da mace ake dukanta. Duk wanda ya shekara 20 da mace ɗaya, ita ma matar tasa bai santa ba. Ku yi haƙuri, sorry. Allah bai santa ba. Idan kun shekara 20 da matarka, yau idan ka auro wata, wallahi kar ka bi ni bashin rantsuwa. Yau idan ka auro, shekarar ku 20 ko? Ka santa ciki da bai. Yau idan ka auro wata, kafin kwana 3 sai ka ga abin da baka sani ba a wajenta, ko mai daɗi ko marar daɗi, wanda baka taɓa sanin da shi ba, ka tono shi yanzu.
Da haka idan kuna so ku ji daɗin mata, to kar ku zauna da ɗaya. Na? Yawwa. Saboda abu na farko shine halin ba iri ɗaya ba ne. Halin yana da bambanci. Sannan maganganun ba iri ɗaya ba ne. Sannan kula da tattalin arzikin cikin gidan ba iri ɗaya ba ne. Tsafta ba iri ɗaya ba ne. Yanayin girki ba iri ɗaya ba ne. Yanayin kula da miji ba iri ɗaya ba ne. Sannan yanayin kwanciya da maraba da mai gida ba iri ɗaya ba ne. Waɗannan bambance-bambancen gajiyarsu kake ci fa. Waɗannan bambance-bambancen moransu kake. Kana marmarin wannan bambancin, kana marmarin wannan kalar, kana marmarin wancan kalar. Da haka duk sanda ka ƙara kala, ka ƙara martaba. Sai a wayi gari kana jin daɗi kuma ana gasa a kanka, gasar kwalliya, gasar gama abinci da wuri, gasar kalami, gasar murmushi, gasar kaza, gasar, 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 duk a kanka. A kanka kai kaɗai a rayinka, billahi lazi. Hatta tsafta da gyara ɗaki da gyara jiki, ka ga mace malam tana neman kayan ƙamshi da kanta, ka ga mace malam tana neman kayan gyaran jiki da kanta, ka ga mace malam tana neman kayan gyara jikinta da kanta, ka ga mace malam tana ta mai da ita mace kanta mace sosai. In kana zaune da mace ɗaya, in kana zaune da mace ɗaya, bata da lokacinka. Malam, bata da lokacinka. Haka za ka ganta malam kamar tsohuwa a kori-kura irin ta yanzu. Ka rasa mata ina za ka fara. Amma malam idan ta ga wata, idan ta ga wata da take shiri, haka ita ma za ta yi shiri. Waɗannan matayen da kuke gani, wato ɗabi'arsu wata iri ce. Ɗabi'arsu wata iri ce. Kun ga ganin waɗayi da gani a wajen wani, ba kwa ganin mata su ne 'yan yayi, su ne 'yan yayin anko, su ne 'yan yayin style na ɗinki, su ne, ai su 'yan yayi ne. Idan yayin ake, ita ma fa tana yayin. Don haka in ka kawo yayi gidanka, to ka sani cewa kayo kanka gata ne. Za ta yi fikin ne kawai a dinga yayi a gidanka. Amma in ka bar gidanka a tsohon yayi, to haka za ku yi ta tsohon yayi, ku yi ta tsohon yayi, sai ka tsufa baka san cewa kai baka tsufa ba. Shine sai ga mutum yana ta zuwa kemis yana sayan magunguna yana haɗiya. Shi sai ya ɗauka cewa wai ƙarfinsa ne ya ragu, wai lafiya ce bashi. Ko ya tabin masu maganin gargajiya, duk yadda ya ji masu ƙararrawa sai ya tsaya ce a bani wannan. Tsammani yake lafiyar ka kalau, cajar ka ce mai matsala. Na tara, na tara, wato a ƙarin aure, idan namiji zai ƙara aure, kun fahimta? Wato family ɗin yana faɗi. Ƙarin aure yana kawo faɗin family. Idan mutum zai yi aure, yanzu ba ya ƙulla alaƙa da wani family ba? Ya ƙulla alaƙa da wani, sai ya ƙara aure, ba ya ƙara ƙulla da wani family ba? Sai zama familinsa yana ƙara expanding, sannan su a tsakanin suna ƙara zama dangi. Sai ya ƙara aure, ya ƙara family na uku, a tsakaninsu akwai zumunci, sai ya zama yana expanding familinsa, yana mamayar gari, yana mamayar jama'a, zai zama yana da mutane da yawa. Ko takara ya fito, dangin matansa kawai sun ishe shi. Jama'a an gane? Kuma kun san wani ikon Allah? Wani abu da na yi la'akari da shi, ban san ko kun yi la'akari da shi ba, idan gida gidan mace ɗaya ne, ko ta shekara nawa gidan za ku ga ba shi da jama'a. Ba a cika zuwa gidan mace ɗaya maƙota su riƙa zuwa suna zama, su mai da shi gidan zamansu, gidan hirarsu, ko kuma ‘yan uwa su rinka zuwa suna zama. Sun a'a, gidan mace ɗaya ba a cika samun haka ba, saboda matar kane kane take da gidan ta hana kowa sakewa. Amma gidan mace biyu za a ga gidan haula ne, balle gidan mace uku, balle gidan mace huɗu. Kana ƙara mace ne gidan yana ƙara kuɗi. Daɗi nake da ji jama'a a gidana, daɗi nake ji da ji jama'a a gidana.
To namiji kenan malam. Amma kai gida shiru, baka son kowa, kai baka son mutane, matarka ba ta son mutane. Wasu kuma dama dalilin da yake hana su ƙarin auren kenan, ba sa son jama'a, baka son ɗaukar nauyin kowa. Allah ya rufa asiri. To amma saboda takaitawa, shi ƙarin auren da muke ta faɗan fa'idodinsa da amfaninsa da ba za su ƙare ba, ba a yin sa haka kawai sai da sharuɗa. Sharaɗi na farko shine ya zama zai iya tsayawa akan adalci. Allah ta'ala ya ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. In kuna jin tsoron rashin iya adalci, ku haƙura da ɗaya ko kuma ku kama baiwa. Don haka mutum ya tabbatar da zai iya adalci tsakanin matansa, adalcin wurin zama, adalcin kwana, adalcin tufafi, adalci, adalci, adalci na dukkan abin da suka daidaita a hakki a kansa, ya daidaita su a hakki. Sannan abin da suka bambanta a hakki, kowace ya biya mata bukatarta gwargwadon bukatarta. Wannan bata lafiya a yi mata jinya, kar ya zama wacce ce ake ɗawainiyar jinyata amma wannan ba za a kula ta ba. Yadda za a yi wa wannan jinya, haka za a yi wa wacce jinya idan jinyata ta taso. Wannan tana buƙatar kaza, to ai mata, wacce tana buƙatar kaza, to ai mata. Ma'ana dai kar ya ware wata ya zama damuwar wata ce a gabansa banda damuwar wata. Ya tabbatar da cewa zai iya adalci. Sannan na biyu, ya zama yana da ƙarfin riko na dukiya. Ba ina nufin dukiya tarin dukiya ba, ai riƙe matan kala-kala ne. Akwai irin namu na karkara, ai akwai irin na Abuja, ko ba haka ba? Allah, wata kawai kuɗin, wata kuɗin kashewarta na cefa ne bayan an saya mata komai a wata 250,000 ne. Je ka Abuja kawai wannan mika mata za a yi ɗan abin da zai dinga tasowa haka a wata, duk wata 250. Haka muke riƙe mata. Wato kala-kala ne matan kala, amma akwai masu shan mai, akwai kuma wanda ba sa shan mai. To ya zama za ka iya ɗaukan nauyin rayuwar irin ta wajenku bisa al'ada, kar ka gaza daga al'adar wajenku. Malam ya yi maganar abin da ake nufi da ciyarwa da ɗaukan nauyi, ya zama za ka iya. Idan ba za ka iya ba, maganin kar a yi kar a fara. Saboda idan fa matarka ta kai ƙararka wajen alƙali, babu wurin zama, ko babu isasshen abinci, ko babu tufafi, ko babu sarga, ba shadda, aka bincika aka tabbatar da cewa larurar rayuwa ka kasa runguma, ka kasa ɗauka, aka tabbatar da cewa kuma baka da halin yi, kashe maka aure za a yi ba. Ashe kenan in ka san ba za ka iya ba, za ma ka fara ba. Sannan na uku, ya zama zai iya gamsar da ita gamsarwa irin ta tarayyar aure. Kar mutum ya zama mata ɗayar ma yana cewa shi da za ana rabawa bi ma da ya raba ya ba da rabi. Ka san wasu haka suke faɗa. Amma fa wani saboda ɗaya ce fa shi yasa ya kasa fahimtar waye shi. Eh, galibin masu cewa da za a raba ni da na ba da rabi ma, inda zai ƙara sai ya fahimci cewa oh, ashe yana da lafiya bai sani ba. Sai ya ɗauka rashin lafiya ce, sai ya ɗauka gazawa ce, sai ya ɗauka rauni ne. Amma wanda yake da tabbacin cewa yana da rauni, matarsa ma kullum suna cikin rigima, ƙwaya ɗayar ma, to kar ma ya ɗauko maganar yin wata. Dama ai abin da ake gudu shine yaɗuwar ɓarna ko? To ɓarnar ba da shi za ta yaɗu ba ai. Shi kan ta gida ma bai iya ya mata ba, balle ya je waje ya ɓarna. To don haka shi ya haƙura. Don haka ba a ɗauko mace haka kawai a zo a zubar da ita, a ajiye ta, a yi ta kallanta, ko gadarar ka ka iya kiyo. Ce ni gidana akwai abinci, ni babu abin da babu, babu abin da babu sai me? Ko ba haka ba? Ai wani haka suka samu rigima. Irin mai tafiya ranin nan ne, kuna ji? Ya tafi rani, in ya tafi rani sai ya bar matarsa a gida. Kafin ya dawo sai ta koma gidansu. Wata rana ya zo abin ya ishe shi, bai same ta ba, ta dawo gida.
To da yana shiru, in ya dawo sai ta dawo kawai. To wannan karan sai ya je ya kai ƙara wajen uban. Ni wancan abin da take mun bana jin daɗin sa, in na tafi sai ta dawo gida, kuma ina barin buhun shinkafa, ina barin katan ɗin taliya guda kaza, ina barin jarkar mai man gyaɗa da na manja, ina barin magi, ina barin kaza, ina barin, yace ina jin ka. Ya gama lissafa buhuna da katan katan. Yace to kuma buhun abin ɗin nawa kake bar mata? To kar mutum ya ɗauka cewa saboda yana da ƙarfin ciyarwa kawai shikenan mace za ta zauna saboda ita gidansu ba shinkafa, shinkafa ta kawo ta. Ba iya shinkafa ne riƙe mace ba ko taliya. Yawwa. Sannan abu na ƙarshe-ƙarshe, sosai ya kamata a tashi. Akwai kuma matsaloli dangane da ƙarin aure gaskiya. In akwai nasarori ma akwai matsaloli. Daga cikin matsalolin ƙarin aure ba rufa-rufa, akwai rarrabuwar kan 'ya'ya. Ƙarin aure yakan haifar da rarrabuwar kan 'ya'ya, wadda wannan yakan sa wasu su ƙi ƙarin aure. To amma wannan galibi yakan samu namiji lusiri ne wanda baya shiga lamarin gidan gaba ɗaya. To su mata kishinsu yakan haifar da raba kan 'ya'yan. Sai ya zama 'ya'yayan sai kowa ya bi uwarsa, tsakaninsu babu ga maciji, babu shirin kirki, ko kuma tsakaninsu tun suna yara ƙanana su dinga nuna wa junansu bambanci, saboda bambance-bambancen da iyayen suke nunawa. To wannan matsala ce, domin dukkansu abu ɗaya ne, amma in baka yi hankali ba mata sai su mai su abu biyu. In gado za a raba, na ɗakin can bai bi na ɗakin can ba bayan ka mutu, saboda ɗaya suke a wajenka, ubansu ɗaya ne, uwa kowa da tasa, to wannan ba zai haifar da rabuwa ba. Sannan wani lokacin wasu yaran suna ɗaukan halayen uwayen nasu ne ma. Idan uwa marwaciya ce sai ka haifi yaro marwaci, wancan kuma mai kyauta. Idan uwa abinan fitinanniya ce mai masifa, sai ka haifi yaro mai masifa, wancan kuma ɗakin masu haƙuri. Idan uwa mai ashar ce sai ta koya yaronta ashar, sai ka ji ɗanka wannan yana ashar wancan baya yi, ko kuma ashar ɗin ya koya wanda baya yi. To wani lokacin irin wannan matsalolin na 'ya'ya yakan sa wasu masu ji gaskiya su ba za su iya raba 'ya'yansu ba. To wannan matsala ce irin ta ƙarin aure, amma kuma bisa ga nazari tsayayyen namiji wanda yake sa ido akan me yake faruwa kuma yake tare duk abin da zai bata, to yana kuɓuta daga wannan sharri. Sannan na biyu, wato ƙoƙarin adalci yakan sa ƙwaƙwalwar mutum ta dinga lissafi da nazari wani lokacin kamar ta fashe. Ba tsoratar ku nake ba, amma mutumin da yake zaune da mace sama da ɗaya, to dole sai ya zama cikakken ɗan siyasa, cikakken ɗan dabara, mai iya zama da mutane, mutanen ma mata. Kuma sai ya zama wanda yake cikin wa'ayinsa a faɗe keke, a lissafe yake yin komansa. Domin ko ɗaki ne ka yawaita shiga na wata, su suna lissafawa. Ko ɗaki ne, a ce in a ɗakin wannan kake da rana kana yawan shiga ɗakin waccan, ita kuma sai ta kula in kana ɗakinta, in kana ɗakin waccar bakka yawan shiga ɗakinta, to za ta lissafa maka. Kai wani dattijo bawan Allah muna hira da shi, muna cikin hira-hira ta yi daɗi, sai ya ce to zan tafi gida. Aka ce malam za ka tashi hira? Sai ya ce a ban tashe ku bani ne na tashi. Ta gafarta malam, to gaggawar mai kake? Sai ce a'a, yau na canza ɗaki, jiya ba a ɗakin nake ba, daidai wannan lokacin jiya na koma, yau na canza ɗaki, dole in koma daidai wannan lokacin kan lissafi ya hau ni. Ka san ana wannan lissafin? Kar ka ƙara aure kawai kai ka zama kawai ni haka nake, ni ba yadda aka iya da ni, ba yadda aka iya da kai. Kar ka ɗauko yar mutane to lallai akwai yadda aka iya da kai. ‘Yan ƙananan abubuwa ne za su tayar maka hankali, abin da ka rena Wallahi sai tsone maka ido. So karkare na abu a wajen mace ka ce kai haka kake, kai kana faɗa da kai, kai ba isa da kai ba, ka ai ka gama isa kan da kai aure. Yawwa, to amma yanzu a tsakaninsu ka zama mai kula, mai lissafi. Sannan na uku, ƙarin aure. Tun mai ƙara aure to ya shirya wa kansa zargi da mummunan zato a wajen mata. Za a dinga zargin kafi son wance. Sannan duk abin da ka shigo da shi a leda, tayuwa ma fitilan mashin ɗinka ce ka siyo, ko tsohuwar siginarka da ta faɗi aka jefa ma ita a leda ka shigo da ita, to ka yi aniya don Allah in ka shigo da leda ka fallashi wannan ledar. Ko da sake ta kai kwangwarorin ta faɗi ci au, ai ban kula ba, sai ka ɗauka sai ka naɗe kayarka, ce kin ga tsohuwar sigina ta ce bayan don sa ta a leda na abu na abu na, sai ka wuce. Baka cewa haba, sai ka ce wani ni ka, sai ka ce yaya, a'a ai ka kira ruwa wa kanka. So ka zama open, kar ka dinga nuku-nuku, za ka jawa kanka zargi. Kuma wannan zargin mata da kake ganin su, wallahi mace sai ta kasa cin abinci ta dinga rama, ka rasa dalili, ka rasa dalili, baka san zaune baka san tsaye ba, kuma kawai tuhumar ka take, zargin ka take da wani abu, kuma ba a waje ba, a'a kan yar uwar zamanta. Kai duk baka san me ake ciki ba. Rannan ma kuna cin abinci ka fi kallon wance ta lissafa maka. Rannan ma da aka yi kaza da ka sha ruwa ka rage wance ka bawa. Rannan da zaka bar kuɗin cefa ne wance 500 ka bata, amma kai nata da ta zo 400 ka bata, kai duk baka sani ba. Kuma 400 nan ta yiwu haka kai duba sai ka ga iya 400 ne, sai ka mika mata, ta lissafa akwai giɓin 100. Duk baka kiyaye wannan ba. Don haka idan baka zama mai kiyayewa ba, to za ka zama a cikin mummunan zato. Jama'a an fahimta? Don haka hatta yanayin wankanka ya zama cewa akwai kai komai naka tsakaninsu ya zama in dai naka ne akwai fallasa, ba nuku-nuku, ba nuku. To idan suka fahimce ka suka ma kyakkyawar fahimta, to za ka zauna lafiya da su. To ka sani cewa akwai wannan wahalar ma, amma ita ma za ka iya fita daga cikinta idan ka zama ba mai munafurci ba ne, ba mai nuku-nuku ba ne, ba mai ɓoye-ɓoye ba ne, abubuwanka a fili suke, to za su fahimce ka. In sun fahimce ka kuma ka zauna lafiya. Wani bawan Allah ya ce min yana yawan manta a wani ɗaki yake. Wani lokacin sai ya shiga ɗakin da ba a nan yake ba, har ya kwaɓe ya yi wanka. Ya yi wanka ya fito. Kai wata rana ma ya ce ya fito daga shi sai gajeren wando yana zaune a bakin gado. Sai wacce yake ɗakin ta ɗaga labulan ta ce malam ba a nan kake faɗi, aure na kake. To kaga me ya ƙwace shi? Na ce amma ɗabi'ar ka ce in ka dawo sai ka yi wanka kafin ka kwanta. Ya ce ɗabi'a ta ce ina shigowa in na shiga ɗakin ki wanka zan fara yi. Na ce to kaga ka kwaci kanka. Yanzu ita su a tunani irin na mata kamar na yara ne wani lokacin suna da sabo, da haka yanzu ta saba da kai, da haka yanzu wannan wankan ba za ta zarge shi ba. So dole yanzu sai ka koya wa mace ta saba da wani abu domin ka tare wata fitina. Inda bata san ka da wannan wankan ba, ce za ta yi ka zo ne ka yi wani abu kafin ka tafi can. In ka je can bacci za ka yi. Allah ya kiyaye. Sannan na huɗu, duk wanda ya ƙara aure ko yake da niyyar ƙara aure, to ya zauna da shirin cewa raba faɗa tsakanin matansa raba faɗa ne mai wahala da babu irinsa. In kai malamin makaranta ne, ba irin raba faɗa ne tsakanin ɗalibai ba. Idan kai alƙali ne, ba irin raba faɗa ne na masu rigima a gabanka ba. Idan kai uba ne, ba irin raba faɗa ne da kake tsakanin 'ya'yanka ba. Raba faɗa tsakanin matanka guda biyu ko uku ko huɗu raba faɗa ne na musamman babu irinsa.
Sai ka yi hattara. Domin yanzu a wajen raba faɗan, duk rigima da za a yi, a yi faɗan a daku, wata tafasa wata hanci jini yana zuba, wallahi cikin maganganunka na rabiyar in baka yi hankali ba, kalma ɗaya sai ta fi duk rigimar da aka yi muni. Wani sabon rikici ka ballo. In kai garaje duk wannan abin da aka yin, inda baka sa baki ba, duk matanka suna nan, amma sa bakinka sai ya sa wata ta rufe kai ta fice, ta ce kawashe ta dama, wani abu kawai da ka faɗa. Shi yasa wani lokacin ka sani cewa hatta faɗan ma idan ana yin sa, zaman ka lafiya shine kamar baka nan. Ƙwarai kuwa, kamar baka nan. To su yi ta yin kayansu ba abin da ya dame ka, kamar baka nan. To wani lokacin haka ne, wani lokacin kuma rabiyar ita ce magani. To ka shirya wa wannan rigimar ba 'yar ƙarama ba ce ba. Sannan wato na biyar, an ce mun lokaci yayi, duk mai ƙarin aure ya shirya wa ƙarin ɗawainiya. In da kana turmi ɗaya a sallah, yanzu turmi biyu za ka yi in biyu ne, uku za ka yi in uku ne, huɗu za ka yi in huɗu ne. Za ka ƙara abinci. Ka sani cewa idan ana jinya da mutum ɗaya, to yanzu ka sani cewa irin zazzaɓin yanzu nan, to ba na mata ɗaya ba ne, wannan ta gama wannan ta kama, ka shirya wannan. To ka sani cewa ɗawainiya ta ƙaru maka. Amma wani bawan Allah ya ce min, kai malam, ƙarin ɗawainiyar aure dai kamar ƙarin kuɗin hoto ne. In ka je aka ce ma huɗu za a yi ko takwas, gara ma ka ce takwas ɗin. Huɗu 200, takwas 250. Na shida na ƙarshe, na shida na ƙarshe, mai ƙarin aure ya kwanda sanin cewa wato yana daga cikin wani al'amari mai wahala idan wani abu ya taso muku, ya bujiro muku wanda da ba ku sanya za ku yi da shi ba. Wato rayuwar ma'aurata mace fiye da ɗaya, wani lokacin kwatsam sai wani abu ya faru sai a rasa mafita. Ko ta yi tafiya, ko ya yi tafiya, ko ya yi tafiya da ɗaya su dawo. Wani bawan Allah wata rana wurjanjan ya neme ni, malam ina kake, malam ina son ganin ka, malam yanzu mu haɗu, malam kaza, in ci to mu haɗu. Ya ce malam na yi tafiya, na kwana biyu a ɗakin matata. Bayan na gama kwana biyu sai tafiya ta same ni. Matar da zan koma ɗakinta ita ma tana da uzuri na wannan tafiyar, sai muka tafi tare. Da muka je, wallahi tallahi malam, ba wuri ɗaya muka zauna da ita ba. Uzurinta ta tafi, na tafi uzurina. Sai muka yi kwana biyu. Malam sai muka dawo. Da muka dawo, malam ina ya kamata na shiga? In ce yau ka dawo ɗin ne? Ya ce a'a, yanzu kwana na biyu da dawowa. Na ce to ai an gama an yi abin da aka yi. Ce a ba a yi ba. In ce yaya aka yi? Ya ce tun da na dawo hotel na kama ina neman mafita. To yana faruwa wani lokacin. Akwai wani bawan Allah da ya kira ni wata ran ƙarfe 1 dare, na ga kiransa, na ɗaga. Kawai shi ma complaint ɗin da yake makamancin wannan ne, lokacin rigimar ake a gidan cewa a ina yake. To ni abin da nake cewa mai ƙarin aure, akramakumullah, abin da nake cewa mai ƙarin aure shine idan an ɗaura aure ta tare, tun a cikin kwanaki 7 ɗin in budurwa ce, ko kwanaki 3 in bazawara ce, ku samu lokaci ku haɗu ku uku idan biyu ne, ko ku huɗu idan uku ne, ko ku biyar idan huɗu ne, ranka ya daɗe. Ku zauna sai ku tattauna, ku yi wa zaman naku constitution.
Ku yi masa dostor. An gane ko? Abin da ka rena a wajen mata, a wajensu ba ƙaramin muhimmanci ne da shi ba. Kwarai da gaske. In kana da mota, hatta zaman mota fa. Gidan gaba a wajen mace? Ta. Kai ka ɗauke shi ba wani abu ba ne ko? Mu maza gidan gaba kowa idan an zo shiga mota, wane shiga mana, wane shiga, mu haka muka ɗauki gidan gaba. Amma mata gidan gaba a wajensu babba, musamman idan mijin ne direba. To sai an sa shi a kundi. Yadda za a tsara kwanakin da za a yi, haka ya kamata a tsara tafiye-tafiye. Haka komai idan aka yi shi, aka yi masa constitution, to zai rage, aƙalla zai rage abubuwa da yawa. In ya so sabon abu in ya bullo kuma, to sai a san yadda za a yi wa tukar hanci. Sai a sake kafa kwamiti. To wannan zai sauwaƙe, amma wasu fa wani fa ƙara auren kawai zai yi, in ya ƙara auren zai a ci gaba kawai. To ai dole ko duk sati akwai rigima. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Matayenmu Allah ya ba ku haƙuri. Iyayenmu mata Allah ya ba ku haƙuri. Ƙannenmu mata Ubangiji Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya ba mu zaman lafiya da iyalanmu. Allah ya sa albarka cikin auratayyarmu. Wannan aure da muka taru domin sa, Allah ya sa albarka a cikinsa. Allah ya sa albarka a cikin namu. Wanda ba su yi ba Allah ya ba su ikon yi. Wanda ba su ƙara ba Allah ya ba su ikon ƙarawa. Don Allah kar mutum ya mutu da mata ɗaya. An gane ko? Yawwa, a yi ƙoƙari don Allah kar a mutu da mata ɗaya. Eh, amma idan tana da kirki, ta riƙe ka hannu bibbiyu, to ba laifi ba ne in ka mutu da ita ma. Eh, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.